La ilaha illahu, babu wanda ya cancanci abota ma da gaskiya a cikin samai ko ƙasai face shi. Shi Allah nan shine mai Alƙur'ani, Allah nan shine mai duniya da lahira, Allah nan shine mai wuta mai aljanna, Allah nan shine mai azurta mai talautawa, Allah nan shine mai kashewa mai rayawa, Allah nan shine mai ɗaukakawa mai ƙasƙantawa, Allah nan shine mai sa dariya ya sa kuka. Ka gane ai? To shi wannan Allah mu shi kaɗai muka yarda da shi, littafinsa kaɗai muka yarda da shi, manzansa kaɗai muka yarda, dukkanin abin da ba wannan ba mun aje gefe ba ma yi. Wannan ita ce tafiyan. Hal min khaliqin, shin ko kuna da wani mai halitta ghairullahi wanda yake ba Allah ba, yarzuqukum, wanda ya isa ya azurta ku minas sama'i daga sama? Mai arzikin da ke sauka daga sama? Ruwa. Wal ardi, akwai wanda ya isa ya fitar muku da arziki daga ƙasa? Mai arzikin ƙasa? Shine tsirrai, abinci. Wannan shine asalin arzikin duniya, ta ƙi ko taso, wannan shine arziki. Duk ƙasar da ta iya ciyar da kanta, to ana kallanta matsayin mai arziki. Duk ƙasar da ba ta iya ƙwadda kanta, to wannan ƙasar ana kallanta matsayin mai rauni. Shi yasa wannan tsarin shi turawan duniya suka ɗauka na ya za su talauta ƙasashenmu, ya za su takaita yankunanmu, tare da cewa sun san mun fi su arziki nesa ba kusa ba. Alhaji, irin uwar ranar da na ji ana ƙwallawa a wannan garin na Yamai, da ce ina ganin Katsina muna shan rana, sai na ga ashe mu namu wasa ne. Wallahi malam, sai na ga namu wasa ne. Ko ka san cewa ita wannan zafin ranan da kuma wannan hasken ranan, ko ka san cewa wani irin arziki ne wanda ƙasashen duniya suna nema ba su samu ba? Wannan hasken na rana, sola da ake haɗawa, hasken rana ɗin nan, ana haɗa energy, duk abin da baka tsammani alaji ana haɗawa da rana. To mu Allah ya hore mana arzikin rana. Ga iska, kaji iska na bugawa fakka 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 hakan nan. To wannan iskar kaɗai mu ta ishe mu arziki. Sannan ga albarkatun ƙasa alaji, ƙasar mu ko me ka shuka yi yake. Ga abubuwa noma na zamani duka an samu. To amma me ke faruwa? Sun san idan muka fahimci wannan, muka gane wannan, muka dogara da kanmu, ba za su iya iban komai a wajenmu ba. Kana ma uwa uba ga arzikin da Allah ta'ala ya zuba mana a ƙarƙashin ƙasa, irin su man fetur, irin su gas, irin su zinariya, azurfa, irin su abin nan uranium, abubuwa malam masu daraja, masu ƙima, duwatsu masu ƙima da daraja. Ka kalli siminti da ake yi, duwatsu ne a cikin ƙasarmu ake yi ba. Ka kalli abubuwa da yawa. Wannan arzikin Allah ne ya azurta mu da shi, amma ba sa so mu fahimci muna da shi, kuma mun kasa gane muna da shi. Shi yasa mun zo muna ta bara, muna ta roƙo, muna ta tumasanci, tare da cewa ga arzikin a hannunmu. Amma baƙar kaza ta riga akurki. Allah sa magara ta kashe ta. Ka gane ai. La ilaha illa huwa, ba abun bauta da gaskiya a cikin sammai ko ƙasai face shi Allah. Fa anna tu'fakuna, wai ta yaya ne ake karkatar da ku a hana ku bin daidai, ga daidai din ku bin daidai? Wa in yukadibuka, Allah ce idan sun karyata ka ya nabi Allah, ya haƙuri ba kanka faro ba, faqad kudibat rusulun min qablika, haƙiƙa an ƙaryata manzanni da suka gabace ka. Annabi Nuhu shekara 1050 yayi yana wa'azi, amma a cikin gidansa matarsa ba ta yadda ba, ɗansa bai yadda ba. To kai ma kar ka sha mamaki dan yau an samu wannan, ba kan ka faro ba, an samu gidan annabawa. Wato ko Qur'ani duniya ne, har ma da lahiran. Dukkanin wata kafa da ɗan adam zai shiga ya fake, ya makale, ya gwada wani abu, Allah ya riga ya toshe ko ina. Kai su mara wayau da suka ce maka kayi ta aikin asha, manzo Allah zai cuce ka, zai cece ka ranar gobe kiyama. Wallahi su maka wayo, su me da kai sakare baka sa mana kake ba. In tambaye ka mana, yanzu kai kana ganin kai din kafi mahaifiyar manzan Allah a wajensa? Kafi mahaifinsa?
To kuma sai kuka ce masu waɗannan ma 'yan wuta ne kai tsaye. Kai da kake ganin cewa a annabi zai cece ka, in tambaye ka mana, ka manta da Nuhu annabi ne? Zai ceci ɗan shi? Kai da kake cewa babanka zai cece ka, ka manta cewa Annabi Ibrahim mahaifinsa kafiri ne? Annabi Ibrahim zai iya ceton Azara? Kai da kake cewa ai matarka mutum ne kirki shi, ai kwana take tana sallah. Kai dan uwa tashi kai sallah kai ma kaji. Sallah matarka ba ta gamsar da kai.